Na gode sosai. Ni ma ina son ka kamar yadda kake so na.
Ko bana tare da ke, in na tuna da ke sai in ji hankali na ya kwanta. Ko wani abu ne yake ɓata min rai, daga zarar na tuna da ke kurin sai in ji wani daɗi a cikin raina. Eh, ina tuna da lokacin da bamu saba ba. Yanzu gashi nan kurin ni da ke mun saba.
Ka ce kana tuna irin wulakancin da na maka ko?
Ah.
To ai dama haka yake. In mutum ya zo gurin mace kafin su fahimci junansu, dama akan ɗan samu irin wannan saɓanin. Amma ina baka haƙuri ma akan wulakancin da na maka saboda ban san haka kake ba.
Ba komai. Ah, yanzu shikenan mun riga mun fahimci juna sai magana aure.
Gaskiya ne.
Wanki ne yake ringin, ki ansa mana.
Eh, wayana ne, bashi kawai.
Me yasa?
Ba komai.
Ah, bayan wayan nan gani wayan.
Wallahi momi ce.
Ga ta nan. To me yasa ba za ki ansa wayan ta ba?
Ba komai.
A ki ansa, bai kamata mu sai tana kiran ki ko ta akwai abin da zaki mata a cikin gida ne.
Eh, ni a tunanina kaga in na shiga ciki sai in mata duk abin da zan mata. Shi yasa kaga ban ɗauka ba.
Ke dai kina so na sosai, ba kya son ki ansa ta ce miki tashi ki shigo gida.
To ai bana son duk wani abu da zai kawo katangar da zai shiga tsakanina da kai. Uwar mu kenan. Ina mai tabbatar miki wallahi tallahi babu uwar da ta kai ki. Domin na yarda da makircin ki. Babu abin da ba za ki iya ba. Wai me kika ce masa?
So kike ki ji abin da na faɗa masa?
Hajiya Yusra. Gaskiya lokaci yayi da ya dace in fito in bayyana miki ko ni waye. Abubuwa da yawa sun shuɗe. Kasancewar hawa da sauka da nake ta yi a gurinki ya faru ne da dalili. Kin san me dalili? A baya na yi friend da wata yarinya. Na fito na nuna mata identity na gabaki ɗaya. Wallahi azim yarinyar nan sai na gane cewa tana zaune da ni ne don abin duniya da wasu abubuwa haka. To tun daga lokacin na ci albashin cewa duk wadda zan haɗu da ita tabbas sai na gwada ta. Idan na gwada ta wala Allah in gane wani abu daga jikinta, to gaskiya ni am satisfied da ke yadda na ganki da kuma yadda muka zauna da ke. Na fuskanci cewa lalle lalle akwai element na so na tsakani da Allah a zuciyarki. To yau zan fito in gaya miki ko ni waye. Kamar yadda kika san sunana Abdul ɗan gidan Alhaji Shafi'u ɗan gaske.
Alhaji Shafi'u ɗan gaske da na sani?
Ƙwarai kuwa.
Kana nufin kai ɗan shi ne?
Ɗansa ne na cikinsa.
Kai mai kuɗi ne kenan fa.
Hajiya Yusra kenan. Masu neman kuɗi dai ba mai kuɗi ba. Ina ɗan manajin kamfaninnikansu, ina manaja a gurin da dai sauransu. So ina samun tafiye-tafiye zuwa Dubai da wannan ina wakiltar shi. Currently dai abin da ke faruwa kenan.
Kai haƙuri.
So gaskiya na gamsu da ke cewa yarinya ce wadda take so na tsakani da Allah. To zan gabatar da ke cikin alfahari idan na koma gida in gaya mishi. Dama already mun yi magana da mamana.
Allah sarki.
Magana auren dai kawai ita ce.
Kai haƙuri, abin da ya sa kwanaki ka zo ban saurare ka ba, ka san samarin yanzu. Sai a hankali, da zarar ka nuna kana son su sai su koma suna wulaƙanta ka, shine kawai dalili.
A'a, babu komai wallahi. Na sani Hajiya ta.
Amma ba wai son ka ne ba na yi ba.
Na sani wallahi, tsare gida ne kawai na san kika dinga yi. Kuma haka ake son mace.
Eh, yawwa.
Haka ake son mace.
Yanzu kai dai kar ka damu, ka turo sai a zo a yi magana.
To ba komai, na ji daɗi wallahi. Ki gaida su Ummatu.
To za su ji, har za ka wuce?
Ki gaishe su da Allah.
To shi kenan, sai da safe.
Yau na gode.
Zainab, ai ga miki na samu mijin da zan aura. Wallahi dai mun riga mun daidaita da shi, maganar aure ma yayi nisa tsakanina ni da shi.
Kai, gaskiya ina miki murna.
Kin ga wayan nan ma fa shi ya kawo mun. Sabuwa fil akwali.
Mu ga wayan? Eh, lalle za a yi uwar watsi a gidan nan idan har dai abin da nake zargi ya tabbata. A wannan kamar wayata ne wacce aka sace.
Wayarki? Ban gane wayarki ba. Da na gafara can ba ni wayata. Ban gane wayarki ba. Saurayi na yi sai mun abu ki ce wai za a yi uwar watsi wannan wayarki, me kike nufi? Kina nufin an damfare shi ko kuma shi barawo ne?
To, Ina jin duk abin da ke faruwa zai.
Da na ban waya na.
Ai, ke ma kin zama yar bakin cikin ne da kike hasada da 'ya'yan nawa? Ki tashi ki shigo nan gidan ki zo ki ce wai an ɗaukan miki waya? Gashi ma kin magana kin ce kina zargi. Nufin baki ma tabbatar ba kenan.
Dan Allah mom ki haƙuri. Wallahi wannan wayan ina tunanin tawa ce, kuma wallahi mom ina son wayan ne, na saye ta da tsada matuƙa, zan iya yin komai akan wannan wayan.
Lallai baki da hankali. Cewa fa kika kina tunanin waye ga miki cewa ana abu iri ɗaya ko bature yayi abu guda ɗaya?
Shi dai na gani.
Ai da yawa abu da yawa a kasuwa. Mai kuɗi ka zaɓi abin da kake so.
Na gaya miki wannan wayan wayata ce.
Wannan waya take ce baki da hankali, amma bari in kira shi.
Kirawo shi.
Kana ina ne? Yawa da Allah ka zo gida, akwai matsala. Wata yarinya ce wai ta same ni wai wayan da ka kawo min wai wayanta ne. Da Allah ka yi sauri. Bari ya zo. Idan ya zo sai ki maimaita a gaban shi. Kina son ki ce saurayi na barawo ne ko kuma kina son ki ce ya sai kayan sata?
Ai ya ma gama siyan kayan sata.
Kuma yau daga yau ina son in ja miki kunne kar in ƙara ganin kafarki a cikin gidan nan saboda ke ba mutuniyar kirki bace ba. Har ni zaki kalla? Ki ce wai wayarki?
Ko kuma shi ne dai ba mutumin kirki tunda har ma zai siya kayan sata ba.
Wallahi zan tsinka miki. Sai ka ji kira na ba zato ba tsammani ko?
Eh wallahi.
Wani abu ne ya faru shi yasa ka ga na kira ka.
Shine abin ni ma ya ban mamaki ai na bar duk abubuwan da nake na taho da sauri. Lafiya dai ko?
Amma da Allah ina son in tambaye ka, kuma idan na tambaye ka ka gaya min gaskiya. Wannan wayan ai kai ka kawo min ko?
Eh, ni na kawo miki ita mana. Sabuwa dal a kwalinta.
Ƙanwar ƙanwata ta zo gidanmu sai nake nuna mata cewa gashi saurayina ya kawo min waya. Sai ta ce ita wallahi wallahi wannan wayan ta ne.
Ban gane nata ba. Nata kamar yaya? Ya za ya zama nata? Wai da na je na siye ta a inda ake sayar da waya sabuwa a kwali gadagar na ɗauka na kawo miki ya ce wayar ta ce.
Haka ta gaya min, ni kuma na ga a kwali ka kawo min kuma ni na buɗe shi, amma ta ce min wayan ta ne.
To in banda abinta da wauta irin nata da shiriri ta irin na mata, ita kaɗai aka ƙera ma irin shi a duniya? Bayan an ƙera wayan nan tafi guda biliyan 10 a duniya gaba ɗaya ko ina ana amfani da ita, sai ta zo ta ga wannan waya ta ce wai na waya ta ce. Ya zama ita ma dai akwai yarda a cikin lamarin da nake ji.
Ni ma dai haka na gani.
Ina ga ita ma dai gurin ne ta miki ne ko dan ta zole ki ko wani abu. Ya kai ne Allah mu bi wannan labarin mu koma labarin love ɗin mu kin ji.
Labarin love kuma ka manta yanzu me kace? In ban da shiriri ta irin namu na mata kenan kaga hadda ni ko?
A'a ban da ke. Ke aiki baki taɓa mun ba ai.
To, alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Barka da wuni.
Malam muna lafiya?
Hawan lafiya.
Ya gida?
Ya gida?
Lafiya lau?
Masha Allah. Ya mutan gida.
Madalla. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai ne dama kake ta buga?
Eh wallahi.
Eh, ina ciki Hajiya ta ce ai in sauri na fito da Allah ana ta bugu. Sai kuma na tuna mai gidan ai ya ban sako ya ce za a yi bako.
Wallahi tallahi. Wallahi gaskiya ne. Dama ni ma kwana biyu ina ta ce ma Asma'u ina so in zo in samu ganawa da baba. Tunda shi lamari na aure yana da kyau mutum ya ƙoƙari ya gabatar da kansa. Yau kuma cikin ikon Allah gashi na zo yanzu ban same shi ba. Ashe kai ne wakilin.
Eh, gaskiya abin da ya ce da ni dama zai yi bako rasuwa aka yi. Ya tafi can gyaɗi-gyaɗi gidan Alhaji Bello Rasha gaisuwa. Eh, to shine ya ce in ka zo da Allah sai na ji insha Allahu zai buƙace ka, kuma in kai min bayani in ya dace a yi min bayani.
Gaskiya ne.
Mm.
Eh, ni ina zama a sabon titi ɗan dago, kuma sunana Hamza ɗan gidan Alhaji Abakar mai tasa.
Mijin Hajiya Kulu?
Eh, mijin Hajiya Kulu.
Allah sarki Hajiya Kulu, ina jin ko kuna yara ko kuna ƴan ƙanana dai. Lokacin mun yi gudun makaranta ai nan muke shiga. Gidan Hajiya Kulu ai nan muke zuwa. Ta mana wainar fulawa in headmaster ya zo ta samu a ƙarƙashin gado.
To shikenan. Tun da dai ma abin ya zo gidan sauƙi gaba ɗaya ka ma san asali na da inda na fito kaga. Alhamdulillah sai shi baban a samu a yi masa bayani.
Malam Hamza, kai matashi ne dan uwana. Duk wani abu da za a yi wanda ba daidai ba, bai kamata in so a ce ma mutunci ba ko a gaya ma kalmar da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Alal haƙiƙa mu yaran gidanmu idan ka zo ka nuna kana son su, akwai wannan ɗabi'ar da wannan tarbiyyar. Namiji baya kula su sai sun zo sun sanar da magida, ka zo ka yi gabatar da kanka a gaban mai gidan nan, ya tabbatar da ka inda kake, ya san usulinka, ya san waye kai, sannan yadda ka zo gurin yarsa. Gaskiya ba zan so abin da za a ci ma mutunci ba ko a gaya ma. Ina zuwa da Allah ina mishi magana ne. Ka gane? Wallahi mai gidan nan ba zai baka yarinya nan ba.
Asha. Eh?
Da kai mana haɗuwa a kullum.
Wallahi ba ni ba ne.
Wallahi kai ne, sai in gaya mata 10 kake loda a mota ka je da su kulab.
Wallahi ba ni ba ne.
A kulab ɗin?
Wallahi ba ni ba ne.
Ko in nuna maka shaida? Ina da hotuna ai a wayata.
A'a to tsaya, salamu alaikum, salamu alaikum, ba sai an yi haka ba. Yanzu tunda abin hakan ne, kaga kayi bayani, kai matashi ne, ni matashi ne.
Kai mai yi ne, ni mai yi ne.
Yawwa to kuma ni yanzu na tuba, kaddarorin rayuwa ne kuma ya wuce.
Ni kai ma ba tuba kai ba, talauci ne, ni ma talauci ne. Ƙarya kake, ba tuba kai ba, duk talauci ne ke damu mu.
Wallahi na tuba.
Shine ka zo a talauci zaka auri 'yar mutane.
Ai yanzu na samu aiki.
To ka rufa kanka asiri.
Eh.
Ka je ka nemi wata daidai kai. Ƴaƴan maƙotan ku nan sai ka fita wani guri.
Dan Allah a taimaka. A taimaka nan yafi can ba za su ba mu.
In dai ba wani abu za ka yi da yarinyar nan ba, tun da na gaya ma gaskiya ya kamata ka haƙura. Haba Hanza. Haba Hanza.
Wato shi wannan shi yanzu wannan hannun waye me waye
Mace kilishi ce? A gidanku aka datse min, a gidanku aka datse min, a gidanku. Garin gudun makaranta.
Allah ya sauka.
Amin.
Amma dai zan dawo shi baban mu gani ya za mu yi.
Ubanka zai ci kawai. Me a ciki? Hajiya Kulu. Hajiya Kulu. Amma na Hamza ma bai da mutunci. Kaji dan iskan yaro giya sai aka mana kwalaba 20 ibiya. Shine yanzu talauci ya same shi ya daina zuwa kwalaba. Ƙarya yake. Nan na gan shi a Sokoto a Giginya hotel yana iskanci. Ya mana zancen banza da wafi. Ina ne mun waje ba? Ka gaya mana wai ka daina. Talauci ne yana ka zuwa kulab. Duk wanda ka ji ya ce ya tuba ƙarya yake yi yau ce.
Hamza, ina mai ƙara baka haƙurin akan abin da kuka yi da yayana. Amma an yi binciken da ya kamata a yi a kanka, an ga tarbiyyata ba ta dace da kai ba. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ba ba na son ka ba ne, ina son ka. Amma gaskiya iyayena sun ce ba mu dace ba. Da haka nake ce maka sai an jima. Dan Allah, dan Annabi, kar ka ƙara zuwa gurina.
Amma Asma'u, idan kika yi duba da yanayin abubuwan da suke faruwa, ai ba ni ne wanda yake aikata wannan abin na ɓatancin ba, kuma ba ni ne na ɓata sunan gidan nan ba.
Ban da abin da zan ce, ni umarni aka bani. Su sun sani ba kai ba ne. Ko ma ba kai ba ne, ko ma kai ne, su suka fi ni sani. Tunda ni ba fita nake ba, ba kuma ni ne bincike a kanka ba. Ni dai kawai dan Allah dan Annabi ka taya ni na bi umarnin iyayena. Kai haƙuri.
Amma fa Asma'u, ko a lahira laifin wani baya shafar wani. In dai har kina so na da gaske, ke ma ki yi iya ƙoƙarin ki gurin fahimtar da su ba ni da hannu. Ni mutum ne na arziki, kamili. Dan Allah ki taimake ni.
Kai haƙuri.
Kulu. Bari in faɗa miki. Abin da yake faruwa gidan nan ya ishe ni. Abin da yake faruwa a gidan nan ya ishe ni. Babu yanda zan zauna in na wuce a zagan, a zo gabana a faɗan magana, a zo gabana a ce ‘ya'yana suna yawo, me yasa nake barin ‘ya'yana? To zaki na ishe ni. In ban da Amal da Hamza, babu wasu mutane da nake jin daɗin zuciyata tana ɗan sanya mu.
To amma ai
Ki dakta, ki dakta. Ni yanzu abin da ni shawara, zan bar miki gidan nan. Ƙwarai kuwa. Zan bar miki gidan nan in tafi da Hamza da Amal, mu ma mu san inda dare ya muna. Ba ma ƴaƴan ba in bar miki, sun da ke ce ƴaƴanki ne ko? Ba ma ƴaƴan ba, gidan ma in bar miki, ku ci duniya ku tsinke.
Duniya ba ta da yawa. Duk kuma abin da mutum ya aikata zai gan shi a kansa. Kin gane ko? Yanzu amma bari ma in sake faɗa miki kafin in fita. Dukkan su wa'annan su fito da miji nan da kwana 7. Idan suka ki fito da miji nan da kwana 7, ni shine zan bar gidan nan, zan ba da dama, zan ba da ƴar oda ta kwana 7 kacal. Idan ba su fito da miji ba, idan ba su fito da miji ba, to haƙiƙanin gaskiya zan bar miki gidan da ke ƴaƴan naki. Kuma zan ɗauki Hamza da Amal mu bar gidan nan gabaki ɗaya.
To ai sauran ma duka 'ya'yanka ne.
Ba. Ƴaƴanki ne.
Amma
ƴaƴanki ne. Ƴaƴanki ne, tarbiyya ke ce. Saboda haka yanzu ni babu ruwana.
Haba. Gaskiya ni kaina abin da yake damuna kenan. Yanzu in ban da rashin tunani a ce a gidan nan in ba Amal ba ba wacce zan iya nuna a matsayin kanwata. Wannan duk kun bi tsare kafafunku, yara ba sa jin magana.
Ba a ma zagin kamar da ake zagi na. Saboda haka Amal, Hamza, Amal, mu bar gidan nan.
Baba,
Mu bar ta da ƴaƴa.
tashi ɗauki mayafinki.
Ni kin ga fita ta. Kuma ina son faɗa miki ƙarshen magana ta. Ƙarshen magana ta, na ba da sati guda idan har an yarda da abin da nake so, kowace ta fito da gidan mijinta. Wai kowace ta fito da miji. Na ba da sati ɗaya tak.
Gaskiya.
Duk wanda take son in zauna gidan nan har an yarda da yadda nake so, to ta fito da miji ya so ni na zan na haƙura. Amma in dai haka bata faru ba, zan tashi in bar gidan nan in tafiya ta inda ya kamata in tafi. In bar miki gidan da ke da 'ya'yan, da gidan da 'ya'yan da kuɗi duk ki samu. A riƙa nuna ki a gari ko?
Wallahi haka ne Abba.
Amma in dai ba ku fito da miji nan da sati guda ba, nan da sati guda ba, to za ku ga abin da zan koko. In Allah ya sa in ga wanda kai ma ni ba ni ma da wanda zan ce a aura muku yanzu, sai dai ku ku fito da shi da kanku. Saboda yadda ake zagin ku a garin nan. Hamza, tashi mu je ka raka ni mu je wata.
Baba.
ai shi zaki ma ba ƙari yake. Inda zaki na ƙari ne ai da ya fito ma kowa da kowa. Akan me zaka mare ta? Kana ɗauke ta da mari ina rama mata wallahi. Haka kawai.
Na shiga uku. Wallahi Umma ko na shiga cikin wani hali, na yi nadamar da ba zai min amfani ba. Yanzu kina gani tun da gurgun nan ya zo ga baki ɗaya ya koran min samari na, babu wanda suke zuwa idan ba shi ba. Sai ƙoƙarin bibiyar su nake yi, Umma biki sani ba, wallahi gaba ɗayan su sun gudu, duk sun ƙi dawowa gare ni, sun guje ni, ban san me yasa ba, shi kaɗai ne yake zuwa guri na a yanzu.
To shine menene? Kawai ki aure shi na wata ɗaya. Idan kika aure shi na wata guda, idan kika ji, sai ki duk hanyoyin da zaki bi ki jajja zaren, duk ki kwakwanto zaren da ke aljihun shi lokacin kin tara. Sai kawai ki fara mishi barazana, kina bin shi da wuka kice zaki kashe shi. Ki ta mishi barazana ki hana shi kwanciyar hankali, da ya ga haka sakin ki zai yi. Kina fitowa lokacin kin zama jan wuya, saboda da ƴan dukiyanki a ƙugu. Wa'annan samarin naki da suka gudu, kin san mazan yanzu makwaɗaita ne, da sun ganki da ƴan maiƙobin ki za su yi. Ba fa sai kin bi su ba fa, da kansu za su zo su neme ki. Kin ga daga nan sai ki zaɓi wanda ranki ya miki. Ki zaɓa ki darje, ƙwarai da gaske ki zaɓa ki darje wallahi, ba ma sai kin yi wahala ba na yanzu.
Kina nufin auren sati? Kina jin magana fa da daɗi yake sati ɗaya ba mu fitar da mijin aure, wa nake da shi idan ba shi ba?
To shi ne nace ki aure shi ai.
Gaskiya ba zan iya auren gurgu ba.
To shi ka
Wai dan Allah Umma, yaushe zaki nadama?
Ai gaskiya ne Umma abin da ta faɗa. Na gaya miki, na sha gaya miki ki daina irin wannan abin dan Allah da Annabi. Yanzu ba kya jin abin da mahaifinmu yake faɗa a gabanki? Yaushe za ki daina irin wannan abubuwan? Yanzu ga ƴarki nan a gabanki take faɗa wai kin sa ta a hanyar da bai dace ba. Haba dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki daina irin wannan abu. Haba.
Dalla rufe min baki. In ba a taimaka miki ba ke hakkiya kina da bakin magana? Eh? Ke kina da bakin magana? Ke kuma wani ke wallahi kuna ban mamaki. Kar ku manta makarantanku komai naku, cin ku shan ku ni ce. Yau har kun girma?
Wallahi mamsi kin cuce ni a rayuwa, kin sa ina yi nadamar da ba za ta taɓa min amfani ba.
Idan ban ɗauke ki da tafi ba ki ce ba ni ba.
Khadija,
Tunda kin bayyana nasu ko? To shikenan ki ci gaba.
Haji, yanzu mummy kin ga irin abin da yarinyar da kike ɗaurawa ta tashi tsaye ta gaya miki magana?
Ba abin da ya dame ki, ba abin da ya dame ki, ba abin da ya dame ki. Yanzu dai jiran ku nake kawai ku rufe ni da duka.
Amal,
Na'am.
kin ga irin mutuncin da kike da shi Saboda ɗauka ta mutum da kika yi, saboda jin abin da nake faɗa miki. Kuma yau gashi ya kusan zama ko ya zama alkhairi gare ki. Hafiz ba mai kuɗi ba ne. Hafiz mai arziki ne na hali mai kyau. Duk wani bincike da zan yi a Hafiz da a game da Hafiz, ba abin da ban bincika ba kuma ba abin da ban sani ba. Ya ce yana son ki, yana son ya turo magabatansa wajena. Kin ga halin da ƴan uwanki suke. Babu suturar ta wuce yau a ce kina gidan mijinki. Idan kika yi aure kin mutunta mutum uku, kin mutunta kanki, kin mutunta iyayenki, kin mutunta duk wani mai ƙaunarki. Saboda haka kin mun alƙawari zaki aure Hafiz? Zaki aure shi? To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ni kin taimake ni don a ce yau ga ki a irin abin da ake a gidana, har wani ya ga wata ƴata yana so, saboda abin da ya suna a gidana abin bakin ciki ne. Allah ya miki albarka kuma na gode miki. Tashi ki tafi.
Ah, salamu alaikum.
Baka da sutura kai, wai dole ne sai ka zo gurin yarinyar nan? Akan me? Ina ruwanmu da kai? Mun ce ka daina zuwa, ka daina zuwa, dole ne? Haka ake rayuwa?
To amma ni ba gurin ka na zo ba. Zuwa ne in ga baba ko da Allah zai samu daidaita kanmu da shi.
Ni ne wakilin mai gidan, ba za ka gan shi ba. Ni ne wakilin mai gidan.
Kuma ni ne zaka ɗauko wannan abin ka zo duka na?
Ba zan ɗauko ba. Inda kake nema ka rusa mana tarbiyyar yarinya kanwanmu, sai in rushe ka kai mu zauna lafiya. Akan me? Mun ce ka daina zuwa, dole ne? Baka da tarbiyya.
Yarinyar nan fa tana ƙaunata ina.
Ya kai na nema ka rusa tarbiyyar kanwata, ba zan rushe ka da taɓarya ba.
Ni kaina fa zan iya ɗaukan mataki, amma haƙuri nake saboda buƙatar da na zo da ita.
Ɗau Allah ya tsine wanda ya fasa ɗauka. Allah ya tsine wanda ya fasa ɗauka. Cika mun. Cika mun. In ban buga ma mara kyan ba, Allah ya tsine mun albarka.
A ga to na gano, a na gano.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai in buga ma.
Ba komai. Allah ya baka haƙuri.
Ka gano me? In shaye shaye ne kai ma kai.
Allah ya baka haƙuri. Ni yanzu ba na yi kuma.
Kana yi.
Yanzu kuma ba na yi.
Talauci ne, akwai abin da kake son ka cimma burinka.
Allah ya bada lafiya. Allah ya bada lafiya.
Wallahi in ka sake zuwa nan gidan sai na bubbuga ma wannan, kuma in ka isa ka tanka.
Allah ya baka lafiya. Allah ya sauwaka.
In ka isa ka tanka. Na shashafe ka da ita wallahi. Kai me kuke kallo dan ku na kai gore munafukai yayan Hausawa. Yan geto kawai kun tsaya kuna kallon mutane.
Yau bai Allah mu shige ko?
Cikin ina?
Ban gane mu shige ina ba. Ke wayewar taki ta can iya gida ce kawai. An zo gindin maganin kuma za ki fara cije mutane. Da Allah ki shiga mu je.
Ah, duk abin da za mu yi shi daga nan, babu maganan shiga ciki. Ai ba mu yi da kai zan shiga ciki ba.
To ke yanzu duk haka kike zancen anko da wasu abubuwa da za su a dora miki a yi. An zo gindin maganin ba za ki iya magance wa mutum matsalar ba. Da Allah ki shige mu je, ba na son wasa.
A gaskiya ni Hajiya ta ce duk abin da za a yi a yi shi a waje banda shiga gida.
Ah, to in haka ne mu koma inda muka fito mana.
In wasa kake kai ma ka bari, babu maganar shiga cikin gida ba. Mu yi da kai zan shiga gida ba. Kuma me za mu yi mu faɗe shi a nan ma, me sai mun shiga daga cikin gida.
Da gaske kike koma zaki?
A komawa zan yi, ba shiga gida.
Da Allah ba na son wasa, da Allah mu je ciki.
Awo, dan zaka ban kuɗin anko shine zaka ce min in shiga daga ciki? To ka riƙe kuɗin ankon naka, na gode.
Ah, kinga. Kinga, kinga. Kai. Me asarar guri wallahi. Kinga. Ha. Ciyaman.
Ciyaman ya aka yi?
Na gajiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi. Ciyaman, inda ka ganna haka a burkice, ba na son ina ganin mutuncinka.
Lafiya na ganka haka?
Saboda kai ne kawai ba na son na yi mummunan aiki da zai zama cewa na sare shi ko na buga min wani abu na nakasa shi. Magana Hanza ce. Da Allah ya rabu da ƙanwata. Ya rabu da ƙanwata. Na san waye shi. Ko ba gane Hanza ba? Hanzan gidan Kulu.
Hamza, Hamza nawa dai?
Hanza dai dan gidan Hajiya Kulu.
Ok.
Ba na so yake zuwa gurin ƙanwata, ba ruwansa da ita, ba ruwansa da mu'amala da ita. Na faɗa masa ya ƙi ji. Na yi ɗaya, na yi biyu. To gaskiya na uku wallahi tallahi kai ka san waye ne. Duk abin da ne mashi ya siya.
To yanzu abokina
Kowa ya san waye na Balala. Kowa ya san waye na Balala a cikin garin nan.
da aka ce naka ci.
Abokina, ka zo da maganar maslaha ne ko kuma ka zo da maganar turjiya?
Idan turjiya na zo ko na ba zan zo in gaya ma ba, kawai sai dai in aikata ma.
To abin da nake so da kai, kai wa ɗan adam kyakkyawan zato. Wannan bawan Allah ni mun yi magana da shi ba ta wasa ba, sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya gaya min da gaske so yake auri wannan yarinya. Amma da ka zo min da wannan magana ni duk jikina ya sanyi. Me yake faruwa ku daga ɓarin ku?
Babanmu ne baya so. Babanmu ne baya so, ba sai na yi maka bayanai ba, ka san komai. Kai kan ka san irin surutar da kake ji.
Mutumina, yadda kake hucin nan ko dai kai ne baka so.
Wallahi ni zan hana ne? Ni ba zan hana ba. Amma kalma dai guda ɗaya babanmu ya ce in gaya ma kai ya ƙara zuwa. Tunda ya san ɗan gidan waye, tambaye sa i tambaye shi wace ce babanka, waye babanka, a ina kake, ina ne gidan kuɗi, ya gaya mar. Ni to in gaya mar dan Allah kar ya ƙara zuwa gurin yarsa, shi ba zai bashi yarsa ba.
To da Allah kar ta kai ku da haka, insha Allah zan mun magana.
Ta wasa da dabara fa na gaya ma inda ransa ba zai ɓaci ba, saboda shi ita rayuwa ba a cin mutuncin ɗan adam.
Ba a cin mutuncin ɗan adam.
Baka san me Allah zai mai da ɗan adam ba, duk kaskancinsa kar ka wulaƙanta shi.
Gaskiya ne.
Wata rana sai ka ga yaronka ya zama mai gidanka, ko yanzu a matsalolin nan ga abokanmu na 'yan wasan Hausan nan, sai ka ga yaro ya zama uban gidan mai gidan. Saboda rayuwa ita haka take, in Allah ya ɗaukaka ka ba yadda za a yi, in Allah bai ɗauka ba ka isa ka ɗauka kanka ba.
Gaskiya ne, amma ai haƙuri da Allah, ba na son ji wannan maganar ta makami ko rigima, ai an girmi wannan. Haba mutumina.
Wallahi ai shi yasa na ga ba daidai ba ne. Ka gaya masa gaskiya.
Na ji daɗi da ka bani wannan girman, insha Allah.
Amma saboda na san yana gaya ma magana, na gode bros, na gode, thank you bros.
Na ji daɗi sosai, da Allah kara aikata wannan ɗin. Ai haƙuri.
Ba wallahi ba abin da zai, ai na riga na gaya ma me za in za a yi da tunanin aikata.
To shikenan. Na gode, na gode da girmama ni da kai ka zo.
Ba dan wani abu ne, ruwa ko ruwa ne ka ba ya sha.
To bara ka ma, bara ka ma.
Ka san garin a ƙone yake.
Yau ba matsala, bara ka.
To bari in jira. Ai ba wani dan adam da ya isa ya ma abin da Allah bai ma ba. Ba kar mutum ya ga ya ɗauko mutum ya sa abu wai idin ka tunanin shi ya mar, ba shi ya mar ba, Allah ne. Billahi lazi ku kiyaye kanku.
Ashe shi dama wannan gurgun ɗan iska ne? To ƙarya yake da ni yake wasa wallahi. Kai?
Wallahi daɗin daɗa momi faci yake yi fa bara yake yi na gan shi da ido na. Kuma wallahi in ma ya ce ba zai sake ni ba.
Eh? Lafiya ke kuma?
Ke kuma fa? Me ya faru?
Umma ya sake ni saki uku.
Eh lallai. To ba damuwa. To shin ma menene na kuka ne duk kun tasa ni a gaba kuna kuka ne? Eh? Shin da ya sake ku mutuwa yayi? Mutuwa aka yi? Ai ba mu kashe ku aka yi ba. Saboda haka abin da nake so da ku, wannan nan gidan in can an koro ku gidan miji, to nan gidan ubanku ne. Ku share ɗuwaiwanku ku yi zaman ku daram. Ai ne ban ga abun bacin rai da tashin hankali ba cikin wannan al'amari.
Ƙarya ne. Nan gidan ubansu ne da aka haife su, ba gidansu ba ne. Ba wadda za ta kaso aure ta sake miƙe min kafa a gidan nan ba. Saboda haka ita waccan da aka sako ta koma ƙauye ta je ta zauna tunda ba a san halinta ba. Ko Allah ya kawo mata miji, ke kuma ki koma gidan mijinki. Gurgun nan da ba kya so saboda shi ke karɓi kuɗinsa kuma shi aka ɗaura miki aure da shi. Wannan gidan ke ma barin gidan zaki. Ke ma uwarsu barin gidan nan zaki, saboda ga wanda zan wa aure ya zauna gidan nan, ni ma sai in bar gidan in nemi ko gidan haya ne in koma, dan ba zan zauna da bakin cikin da na gani baya ba in sa ya ganin sa a gaba ba.
Ai haƙuri za ka yi. Ni yanzu tsufa yanda tsufa ya falman ɗin nan, in koma gidanmu me zan jin ɗauka a gidan?
Ban sani ba. Ai ke ka rikobar da gidan, gidan ne ka rushe, da ka rushe to ƙarar mu fita da gidan kai zo muna kanmu. Saboda haka duk laifin naki ne, ina faɗa miki.
Ai wannan haƙuri za ka yi saboda ɗuwayo ya riga damula da kashi tsakanina da kai. Ba ni da inda za ni kuma dole ka yi haƙuri da ni mu zauna a haka.
A'a, ni dai ina faɗa miki ni ma fita zan yi da gidan. Kowa sai ya bar gidan nan dan kada wani ya sake ɗauko mana kafa ya zo ya ce ya zo gidansu, dan an gina gida an kuma ɓata gidan kuma sannan a zo a zauna.
Ke kuma yanzu kin ga ko kina so ko ba kya so za ki koma gurin Gwaggo Kandi can ƙauye.